Takaitaccen raddi zuwa ga mawaƙi Ɗan Mafara. Duk da ka kasance tamkar karen farautar wasu 'yan siyasa, amma bari in ma ɗan takaitaccen raddi domin ka san muna da abun faɗa a kanka. Da farko ka ce kai malamin mai girma Gwamna Dauda Lawal ne, wanda haka ce ka koyar da shi hasbunallahu wa ni'mal wakil domin neman nasara a wurin yaƙin neman zaɓe. To kenan ka kasance malami da ya koyar da ɗalibi hanyar samun nasara, amma kuma ya zamana ɗalibin ya yi nasara, kai kuma malami ka faɗi. Abu na farko tambaya a nan, shin mai girma malam ka manta da kalmar da ka koyar da ɗalibinka ya yi amfani da ita ya samu nasara, ya yi amfani da ita ya samu nasara, kai kuma ka faɗi? Duk da duka a cikin kalmomin da Gwamna Dauda Lawal yake amfani da su a wurin yaƙin neman zaɓe babu ta a ciki. An san kalmomin da ya yi fi ambata a wurin yaƙin neman zaɓe. Kalma ce mai girma, mai daraja, amma kaga tun anan al'umma sun kalle ka a matsayin daƙiƙi, sakarai, mahaukaci wanda ya zo kawai yana faɗar ra'ayinsa. Ka ci ka ƙoshi ka fito kana bayani. Sannan ne na biyu ka ce Gwamna Dauda Lawal Bayahude ne. Haba, haba karen farautar 'yan siyasa. Mutumin oke kenan, kar ka manta ka goya masa baya, ka bi shi, ka mishi waƙa ma. Ba kowa ba ne kai face ƙasƙantaccen mawaƙin da ke yi domin a sallame shi. An sallame ka domin aikin kuɗi ka yi, ka mishi waƙa, ka yabe shi, ka kuma tallata ma Zamfarawa shi a matsayin wanda ya fi cancanta ya zamo gwamna. Kaga kenan ka goya wa Bayahude kuma ka ce ƙunƙun jahili, kuma jahili baya. Kamar mutum ne ya san wannan ɗan ta'adda ne, sai ya ɗauko shi ya kai shi ga wata mu'amala ta al'umma. Kai da shi wa ya fi zama jahili? Kenan kai ka fi zama haɗari a cikin al'umma. So kaga kenan al'umma ya kamata su ƙara sanin cewa kai ba amintacce ba ne, ba kuma abun yadda ba ne. Sannan ka ce an yi nasara da ku, an yadda ku, an mai da ku ba kowa ba. Kaga kenan kana nuna wa al'umma akwai wani tabo, wani ƙaro a zuciyarka wanda shi kake so ka fitar. Saboda haka za ka iya amfani da kowane ƙazafi domin ɓata darajar mai daraja, saboda ka riƙe wani abu a matsayin tabon da kake ganin cewa shi ya maka. Baka ɗauki cewa Allah ke ba da mulki ga wanda ya so ba, Allah ke ba da nasara ga wanda ya so ba. Baka ɗauki cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddare ka a cikin waɗanda za su samu wannan mulki ba. Sannan ka zo ka ƙara a cikin bayananka ma ka ce za ka ba wasu 1 miliyon, ka ba wata gida. To ai ina ga idan gida za ka bada, ka koma ka nemi intelligent amintaccenka, ɗan wahalarka, yaronka wanda tun kana ƙasƙance, lalace, tambaɗe yake tare da kai, dukkanin bauta ta duniya babu kalar wacce bai ma ba. Amma gashi nan yanzu haka yawon haya yake. In ka gan shi, ka san shi da ka gan shi yanzu ya lalace, ya bushe, ya hita hayyaci ne. Wallahi in dai ka san shi sanin gaskiya a baya, sai ka tausaya mishi a yanzu. Dukkanin wurin goya ma baya, duk wasu ƙaddarori nashi da abubuwan da aje suka lalace, suka rabu da shi. Ka taimaki, ka ce sun wahala da ku, ya kamata idan wahala ce ka koma ka taimaki wanda ya wahala da kai a baya. Sannan Gwamna Dauda Lawal ya ma riga, ya ma wando, ya ma taimakon da ko uwarka da ubanka ba su ma shi ba. Ya ma abun da haka mutu ba za ka manta ba. Mutanen yankinka sun ƙi zaɓenka saboda baka cancanta ba. Sun ƙi zaɓenka ne akan baka cancanta ba. Sannan kar ka manta, ko lokacin da ka yi mulki da Mr. Sinafa, kotu ta baka kujera ha. You are not a elected. Ba zaɓarka an kai ba. To saboda haka darajar mutumin da Allah ya yi wa daraja da kima da martabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, wallahi tallahi ɗan adam bai isa ya cire wannan rigar mutuncin da Allah ya suturta bawa da ita ba. Saboda haka ka riga ka ji kunyar duniya, sura ta lahira kuma tana nan tana jiranka. Wannan bugun lamba ne, soman taɓi ne. Akwai cikakken raddin Da zan ma na fitowa da abubuwa daban-daban a kanka, kuma ka jiraye ni nan gaba kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka Gwamna Dauda Lawal kafin Allah ne. Masu gidajen naka waɗanda suka amfani da kai a matsayin karen farauta su sun buga, sun buga, sun buga, sun bari, kai ma za ka buga ka koma. Saboda haka ka jira ɗan taƙaitaccen lokacin da zan ma raddi mai sunan raddi. Na kasa hankuri ne na hito na mawanga, ka jira ni.